A shafi na 116 zai ga ya ce wa haka Liyafi'i, Imamu Liyafi'i ya rawaito, ya hakaito an ba'adul ubadi, daga sashin masu yawan bautar Allah, annahu qara'a al-qur'ana kullahu, cewa ya sauke alqur'ani gaba ɗaya, fi miqdari khutbatul khatibi, a gwargwadon hudubar mai huduba yawmul juma'a ce, a ranar juma'a, kafin liman ya hau, gwargwadon lokacin da liman zai hau ya fara huduba ya gama huduba, an soke alqur'ani. In ji ya fi iya rawaito, ya haikaito wannan maganar. Alhafiz Lakano ya ƙawata nan da kauto ta da gurinsa a cikin littafin sa shafi na 166. To kaga wannan abu ba sabon abu ba ne a gurin ma'abota ilimi, amma a gurin jahilai su sabon abu ne. Dan sun tabbatar huɗu ba ta wuce minti 15, wata ta kai minti 20, wata ta kai minti 30, wata 40, wata awa ɗaya. Gashi an sauƙi ƙur'ani kafin liman yi huɗu ba ya idar. Wannan yake tabbatar da cewar wannan abu zai yiwu, amma zai yiwu ba a gurin kowa ba, ba gurin mutum na al'ada ba. A abu ne da Allah yake girmama bayinsa su yi irin waɗannan abubuwan. Wani Allah ya hore masa sallah ce za a yi ta raka'a 1000 a dare ɗaya, daga kafin ma daga sallar isha'i a ɗauka daga sallar isha'i zuwa alfijir keto, sallar raka'a 1000 an gama. Kai la'akari fa, duk sallar, duk raka'o'in ina gaba za ta wuce sakan 30 ba. An yi karatun Fatiha, an yi sura, an yi ruku'u, an yi sujada, an karanta tasbihi, an ɗago, an amun gaba ɗaya ga wannan a sakan 30 kowane ka ɗora shaka, to ba zai yi kai irin wannan sallar ba. To ya ilahi alamina, waɗannan mutane saboda su Allah ya riga ya zuciyarsu ba haske, ba sa ganin abubuwan da suke faruwa. To wannan dai shine a taƙaice. Sannan kuma shi wannan al'amari, misali, shi Imam Nawawi a cikin littafin Al-Adhkar ai ya kawo cewar akwai mai sauƙaƙa Alƙur'ani tsakanin magariba zuwa isha'i, duk da ya ce suna jinkirta isha'i zuwa 1/4 na dare. In ka raba dare huɗu, to a ɗayan farko daga magariba zuwa lokacin da za a yi sallar isha'i, misalin ka bar shi zuwa 9, daga magariba zuwa 9 an sauke Ƙur'ani sau biyu. Waɗannan bayan Allah fa, waɗannan yan bidi'an da suke inkarin nan, duk wannan abubuwan ba iyayensu za su yi ba, shi yasa suke inkarin su. Amma wallahi tallahi in aka ce an sauke Ƙur'ani a ƙasa haka zan yadda, saboda na san mutane ba iri ɗaya ba ne ba. Abin da ni nake ganin zan iya yi, wallahi wannan ce yayi ba zai ba iya ba, shi ma ya sani. Akwai wani kuma na je wani abun sai in ce sai in maki ce a gaban ba zan iya wannan abu da kuke ba. To haka Allah yake huwa cewa bayinsa. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa qadrihi min dawari lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.